Dauda Kahutu Rarara ya yi fice wajen cin mutuncin shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahmanu Tchiani. Sannan shi ma wannan bawan Allah ɗan Nijar ne da ake kiransa Buba ne ko Buba, ya yi fice wajen cin mutuncin shugabannin Najeriya.
Da Tulumbu da Rubado da Rarara da sun duka ma uwarsu, ni na gayi wanda ce bai shi daɗi ba, na ci uwarshi kuma daga tsaye ba da bakon.
To shin wannan hanya ce mai ɓullewa? Abinda ma ya ja hankali na, kowa da ya sani ni ɗan jihar Kano ne, a Kano Rarara, Kano ita ce taimar riga taimar wando a siyasa har duniya ta san shi. Ya taɓa mutuncin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano. Ya taɓa mutuncin, wato ya waƙa, ya ci mutuncin wato shi ma tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau. Abin da ya ɗan ja hankali na, matarsa Aisha Umaira, akwai wani bawan Allah ɗan garin su, wato ana ce bana, da suka samu saɓani. Ga takardar shigar da ƙara nan, wato ta shigar da ƙarar shi bana akan cewa ya ci mutuncin mijinta. To kun ga wannan ya zama babban wa'azi kenan. Mu abin da muke yin ƙoƙari, ƙungiyar mu ta 'yan Nijar da 'yan Najeriya masu son zaman lafiya, duk irin wannan cin mutuncin lallai za mu buga misali, musamman akan waɗannan mutane guda biyu, da shi Rarara da shi wato a shi wannan Buba ne, saboda abin da ke faruwa, idan wai ɗan Najeriya ya yi cin mutunci, sai wa'yansu 'yan Najeriya su rinƙa mara ma ba, idan ɗan Nijar ya yi cin mutunci, sai wa'yansu 'yan Nijar su rinƙa mara ma ba. So duk mun zama dabbobi kenan bayan Najeriya da Nijar Allah ya riga ya haɗa mu. So ƙungiyar Najeriya da Nijar, 'yan Najeriya da 'yan Nijar masu son zaman lafiya za ta ɗauki wato mataki na maslaha, insha Allah.
Gaskiya ɗaukakar da Allah ba ni, na ɗan ci shinkafa, na ɗan ci yaji, na ɗan ci kaza, na ɗan ci kuma na sha ruwa masu sanyi, na sha komi da komi, na sha hamma yogurt da lemu da shinkafa da nama da dambu da aliyan madara da komi da komi.